Wannan rauni, akwai masu raunin zuciya. Za a ga mutum da jiki, amma zuciyar karyayya ce akan jihadi bai iya. In kuka tafi da shi, matsala za a samu. Mun fahimta? Kamar Hassan ibn Sabit. Hassan bai iya jihadi. Da haka idan za a tafi jihadi, shi yana nan a gida ake bari cikin ganuwa tare da mata da yara, shi bai iya. Yasa wata rana a lokacin Gazwatul Ahzab, mutane na can bakin Handak, shi kuma yana nan cikin ganuwa. Sai Yahudawa suka yanke shawarar su je su yaƙi cikin garin Madina. Mata da yara, Yahudawan Banu Qurayza suka warware alƙawarin da ke tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka zo da runduna don su afkawa matan musulmi a cikin garin Madina, sai suka ce bari su aiki wani ɗan leƙen asiri ya je ya duba ya gani, shin akwai dakarun mayaka a ciki ko mata ne da yara su afka musu. Sai suka turo wani ya taho. Yana tahowa sai Safiya, gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙanwar mahaifinsa, sai ta hango mutum gashi nan tahowa, sai ta gane wannan ba Yahuda ɗan leƙen asiri ne. In ya zo ya gane duk mata ne a wurin nan da yara, an samu matsala. Ta waiga ta ga ba wani jarumi mai jiki wanda yake zai iya jihadi sai Hassan. Hassan, kai ne namiji, ka tashi ka tinkari wannan, ka san kai mana maganin shi. Sai ce wallahi ba zan iya ba. Ba za ka iya ba? Eh, in wannan ba Yahuda har ya ƙaraso, ya zo ya leƙa ya gane mata ne, mun shiga uku. Ka daure. Ya ce wallahi bai iya. Ta buga da shi, ya ce babu abin da zai iya yi shi. Ya tunkari wani su je su haɗu, shi ba zai iya, zuciyar ba ta iya. Sai Safiya gwaggon Annabi sai ta yi ɗamara, sai ta naɗa rawani, sai ta jijjige amut, irin taɓaryar da ake tanti, ta ɓallo shi, ta sa wuƙa a gefenta ta cike, ta bi ta saƙa ta tafi, ta je ta maƙale. Ɗan leƙen asiri ya taho, bai san tana fakon shi ba, ya lallaɓo, ya lallaɓo, yana leƙen asiri, yana ɗan gitta ta, kafin ya farga sai ta ɗaga wannan amud ɗin, itacen, ta raɗe shi. Tana raɗe shi ya faɗi. Ta maza ta haye kan shi, ta zaro kan nan ta yanka wuya. Tana yanka wannan bayahudan, sai ta guntulo kan shi. Tana guntulowa sai ta zo ta ce to kawo mashi. Aka ba ta mashi, sai ta tsiya kan a jikin mashi, sai ta ɗora kan katanga haka. Da Yahudawa na can suka hango abin da aka yi wa ɗan leƙen asiri, ce kawai alhisnu mamnu'un bir rijal. Ce kai, katangan nan fa ɗinke take da mazaje, so ba za mu iya kai hari ba, a canza shawara. Mace ɗaya ta kiyaye garin Madina, Safiya gwaggon Annabi sallallahu alaihi wasallam, da wannan hila da dabara nata. Amma ka kumanta ga Hassanu a cikinsu, amma bai iya ba. Shi yasa ake cewa alkabir, tsoho wanda ya rauni, wa da'if, ko da gashi da siffar jarunta, idan zuciyar babu da'if, mai rauni, bai iya yaƙi. Mun fahimta? Wal mar'atu, da mace. To wannan hadisi na Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa jihadul kabir wa da'if wal mar'a al hajj. Aikin hajji, jihadin babban mutum dattijo, wa da'if da mai rauni, wal mar'atu da mace, shine alhajji, shine aikin hajji. An ce da aka bai manzo Allah labarin abin da gwaggon shi ta da yadda suka yi da Hassan, sai da ya dariya. Yana cikin wuraren da manzon Allah ya dariya har sai da aka ga hakoran shi. Abinda namiji ya kasa, mace ta je ta yi. To amma shi na tashi baiwar take.
A harshen shi. Shi kuma in ka tara mayaƙa 1000 ba za su iya yin abin da harshen shi zai yi ba na mai da martanin yaƙi. Don su can a wannan zamani ana yaƙi da takubba, ana yaƙi da me, da baitoci da waƙe. Don haka yana iya yin baitocin da zai ruguza ƙabila gaba ɗayanta. Shi kuma mawaƙin manzon Allah sallam da aka gwabza yaƙin, da ya zo ya tsara baitoci yana mai da martani ga Abu Sufyan. Baitocin da ya tsara akan waɗannan baitocin sai da manzon Allah ya bashi gidan aljanna. Kuma kaji irin nashi jihadi. Yace hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi zaka jaza'u. Ce ka aibanta manzon Allah sallam, to na karɓa masa, ina neman sakamako a wurin Allah. Sai manzon Allah ce jaza'uka aljannatu ya Hassan, sakamakon ka gidan aljanna. Kaji inda kowane mutum akwai fagen da yake tarbewa musulunci. So kana da rauni a nan, to a duba can ɓangaren kuma. Allah kai mana muwafaka. Sabila haka aikin hajji yana matsayin jihadi ga mutum dattijo ko mai rauni ko mace. To ba su kaɗai ba, kowa ma idan Allah ya ba shi ikon zuwa aikin hajji, to jihadi ne mai daraja ta biyu a musulunci. Haka nan hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu kala yake cewa su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ayyul amali afdal, wani aiki yafi? Qala imanun billahi, ai babban aikin da yafi shine ka zama kai imani da Allah wa rasulahu da manzansa. Kila sai aka ce masa thumma maza, sai kuma wani aikin? Kala sai ce thumma hajjun mabrur, sai ce sai kuma aikin hajji wanda yake mabrur. Wanne ne mabrur din? Ashe akwai aikin hajji da yawa, amma wanda yake fi kowanne shine hajjin mabrur, kubataccen aikin hajji, barrantaccen aikin hajji. Wal hajjul mabrur, hajji wanda yake kubatacce, huwal hajji alladhi la yukhaliquhu ithm, shine aikin hajjin da kai ƙoƙari tun farkon shi har ka gama shi baka cakuɗa shi da zunubi ba, ba sabon Allah, kai bakin ƙoƙarin ka ka tarba duk abin da yake zunubi. To idan kai wannan aikin hajjin, to ka samu hajjin mabrur. Shi kuma hajjin mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ba ya da sakamako sai aljanna. Wa qala Hasan, Imam Hasan kuma yana bayani akan hajjin mabrur yake cewa alhajjul mabrur an yarji a zahidan fi dunya rakiban fil akhirati. Mutum ya aikin hajji amma kwaɗayinsa a zuciyarsa yana kwaɗayin lada ne da gidan lahira, ba labarin da yake ji na jin daɗi da morewar da shinkafa kasa Saudiya ba kadai. Mun fahimta? A zama yana gudun duniya yana kwaɗayin lahira, wannan ita ce babban niyyarsa akan aikin hajji. To wannan Imamu Hassan ya ce wannan shine hajjin mabrur. Amma gamammen magana akan hajjin mabrur shine wato aikin hajji da ya kuɓuta daga dukkan wani sabo ko zunubi ko sabon Allah. Ka kare kanka, ka yi iya bakin ƙoƙari. Wannan ɗaya kenan daga cikin falalar aikin hajji. Abu na biyu shine aikin hajji yana daga cikin falalarsa shine yana kankare maka zunubi. Duk zunuban da ka ɗiba idan ka je aikin hajji, don Allah ya taimake ka za ka dawo baka da tsofanan kowane irin sabo ko zunubi. Kuma zunuban ba wai ƙananan zunubai kaɗai ba, kamar yadda alwala take kankare ƙananan zunubai. A'a, aikin hajji har da manyan zunubai yana kankare maka. Malam ya ce wal hajju yukaffiru dhunub kabiruha wa saghiruha. Aikin hajji yana kankare zunubai kabiraha wa saghiraha, babban zunubi da ƙaramin zunubi duk yana kankare su.
Al-mashhur min aqwali fuqaha illa al-mazalim, sai dai zaluncin da ke tsakaninka da wani ko bashin da ka ci. Su al-mazalim allati bainahu wa bainal ibad, wanda ke tsakaninka da bayi, to aikin haji shi kadai ne bai kankarewa. Amma duk wani zunubi da ke tsakaninka da mahaliccinka, in Allah ya taimake ka kaje kai aikin hajji, to za ka koma kamar radda mahaifiyarka ta haife ka. Lima rawahu al-Bukhari wa Muslim, saboda abinda Bukhari da Muslim suka rawaito, an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala, yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man hajja, wanda ya aikin hajji, wa lam yarfus wa lam yafsuq, raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya aikin haji bai yi arrafasu ba, bai yi fasikanci ba, ya koma kamar radda mahaifiyar shi ta haife shi. To me arrafasu? Malam ya ce shine alqubhu fil aqwali wal af'ali, dukkan wani mugun abu daga cikin abin da baki zai furta ko gangar jiki za ta aikata na saɓo, to wannan shi ake ce ma arrafasu. Kun fahimta? Amma kalmar ta fi rinjaye wajen muqaddimatil jima', farfasa, yin duk wani abin da yake na nishaɗi na ɗebe kewa da ƴa mace. To in kai aikin hajji ka riga ka nisanci wannan gaba ɗaya, shine arrafas. Wannan koda da iyalinka, ballantana kuma da wacce ba ita ba. Mun fahimta? Ba magana fira da kowa, a'a ka je sayan abinci wajen tukari, ke ina ce, a'a kaza kaza. Alhazai da yawa suna sakaci, shaiɗan na jarabar su a irin wannan yanayi. Ya bar gida satuttuka ba ya kusa da iyalinsa, sannan ga tukari sun sha laban, sun yi bulbul, kuma sun kewaye gidan alhazai maza suna sai da kayan abinci. Sai ka ga shaiɗan yana rura wutar ƙwalama da sha'awa. Don haka ko da mutum yana da tsari ba zai iya afka masa na ba, amma shaiɗan ya ɗan ruwaita mishi kwarkwasa. Je ku ɗan yi fira, ai ina ce, har a fara maganar aure, ni da za ki yarda in aure ki, ai sai mu koma Najeriya, da za ki iya zama Najeriya. To daga nan shaiɗan ya samu abin da yake so. To abin da ake buƙata, ka kyala duk wani arrafasu, duk wata kwarkwasa da wata ɗebe kewa, jingine da gefe guda, fuskanci ibadar aikin hajji in kana son hajjin babaro. Mun fahimta? Dole ka sadda aka yi harama za a tafi a kai a komo, to ko kana tare da iyalinka, ta yi nata wuri can sashen mata, kai ka yi naka wuri. Idan aka samu wannan, mutum bai yi arrafasu ba, sannan kuma bai yi dukkan alfusuk, dukkan wani wato al-khuruj an da'a, ka fita daga da'a da ya kamata ka yi ta Allah, to shine fasikanci, fita daga da'ar Allah. To duk wani abin da zaka fita daga yi ma Allah da'a, ka nisance shi. To idan Allah ya taimake ka kai irin wannan aikin hajji, babu arrafasu, babu fasikanci, to wanda ya wannan aikin hajji raja'a ka yau mai waladatu ummuhu, ya koma kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Haka na hadisi ya tabbata an Amr ibn al-As, daga Amr dan As radiyallahu anhu kale yake cewa lamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, lokacin da Allah ya sanya kwaɗayin musulunci a zuciyata, na ji ina son in musulunta. Kar ku manta da Amr bin al-As, in kana bin tarihi ka san waye shi. Sadda manzo Allah ya ce sahabbai su hijira su tafi Habasha, shine abokin sarkin Habasha, abokin Najashi, shine kuma mutanen Makka suka haɗa ma dukiya suka ce to kai ne yake ganin ka da mutunci, ka tafi ka je ka ba shi kyaututtuka, ya baka waɗannan mutanen da suka gudu daga nan saboda azabar da muke musu, ka dawo da su mu ci gaba da gana musu azaba. To Amr bin As
Musulmi daga
Najashi dan a zo a ci gaba da musu azaba.
Amma a kwana tashi da tafiya ta tafiya, sai ya fara jin kwaɗayin musulunci kuma. Shi ne ke cewa sanda na ji kwaɗayin musulunci a zuciyata, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai wajen fa qultu, sai na ce masa, ubsud yadak, miƙo min hannunka ya ma'aikin Allah, fa ubayi'uka, in yi maka mubaya. Ƙala, sai ya ce, fa basata, sai manzon Allah ya miƙo hannu dan Amr bin al-As ya masa mubaya'a. Shi kuma ya miƙo hannu, fa qabattu, sai ce sai na mai da hannun na riƙe. Da manzon Allah ya miƙo, ni kuma na janye nawa. Yace ina janyewa. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, malaka ya Amru, me ya same ka kuma ya Amru? Ka miƙo hannu, ka miƙo ayi mubaya'a, kuma ka janye naka. Qultu, sai na ce, ashtaridu, ya ma'aikin Allah, ina da sharaɗi, ina so kan in maka mubaya'a sai na gitta sharaɗi in ka yarda. Qala tashtaridu madha, wani sharaɗi za ka yi ya Amru? Qultu, sai na ce, in ji Amru, an yaghfira li, an yughfara li. Sharaɗin shine in dai ni ma mubaya'a, to ya zama an yafe min duk wannan ta'addancin da na yi a baya, zama ban da komai. Saboda ya san fa ya shuka. Wanda aka tura Habashi ya je ya kamo su Jafar ibn Abi Talib. To ai kaga an yi abubuwa iri iri. Sai ce sai inda sharaɗin cewa za a gafarta mu. Ƙala, sai manzo Allah ya ce mishi, haba ya Amru, amma alimta anna al-islam yahdumu ma qablahu? Ashe baka san musulunci yana rushe duk abin da ke gabanin shi ba? Duk ta'asar da ka aikata kan ka musulunta, radda duk ka musulunta, wannan ta'asar ta kare, ba ko ɗaya, ba zunubi ko ɗaya da yake ragewa. In dai mutum ya musulunta, to duk abin da ya a kafirci, duk nauyinsa an yafe mishi. Wa annal hijrata tahdumu ma qabla. Haka nan hijira, mutumin da ya yi hijira da addininsa, kamar yadda su suka yi daga Makka suka koma Madina, to duk abin da suka aikata kafin hijira Allah ya yafe musu. Sannan abu na uku, wa annal hajji hadu ma qablahu. Baka san aikin hajji shi ma yana rushe duk abin da ke gabanin shi? To duk zunubin da ka aikata kafin ka tafi aikin hajji, daga ran da ka je aikin hajji ka gama aikin hajji, to ka koma kamar da mahaifiyarka ta haife ka. Duk wani zunubi Allah ya yafe maka, sai fa in kuɗin wani ka ci, nan ka dawo ka biya shi kayan shi. To kaga mahallu shahid na wannan hadisi shine waɗannan abubuwa guda uku: musulunta, hijira, aikin hajji, suna rushe, ba wai suna yafewa ba, a suna rushe duk abin da ke bayan su. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Banda wannan falala na rushe zunubi da aikin hajji ke da shi, na biyu, na farko yana matsayin jihadi, na biyu yana rushe zunubai. Ga falala ta uku, ya zo a cikin hadisai da dama, annal hajja wal umrata yadfa'ani anil muslim sharr al faqr. Aikin hajji yana rugurguza da korar talauci, sharrin talauci. In kana neman mafita da maraba da shi, yi ƙoƙari ka samu sa'a ka je aikin hajji, sai ka sha mamaki. Kuma mu ko ba mu karanta hadisi ko ɗaya ba, waƙi'ul hal mu a rayuwar mu abin da ya nuna mana kenan. Dan ne tun ina yaro in aka ce wannan alhaji ne, ga mai kuɗi ne. Haka da an ce wancan hajiya ce, sai ga dai rayuwarta daban da ta sauran. Haka ne ko ba haka ba? Dan haka shi ya sanya in ma ko mutum bai je aikin hajji ban aka ga mai kuɗi ya ce ya alhaji, saboda an san wanda ya je aikin hajji to shi yakan yi ban kwana da talauci. Wannan al'adance ma kenan. Wannan tana kuma nassoshi sun tabbatar da haka, sun tabbatar da haka. Kuma a ɗaiɗaikun mu ma wanda ya taɓa zuwa aikin hajji sai ya auna rayuwar shi kafin zuwan da bayan dawowa, sai ya ga cewa lallai akwai canji a cikin rayuwarsa ba kaɗan ba, in harkar kasuwanci ne, in aiki ko me kake yi, don Allah ya dako sai ka ga albarkar wannan aikin ya shigo cikin Cikin harkokinka. To don haka ashe nasoshi sun tabbatar da aikin hajji yana korewa musulmi sharrin talauci wal haja da buƙatu da za su zo su dabaibaye ka ka rasa mafita. Da aikin hajji na sanya maka mafita, amma in ka bibiye su, ma'ana kai wannan ka bi baya da wannan. Yasa ake so in ka isa ka fara umra sannan ka yi aikin hajji. Kun fahimta? Ko in kai umra ka sake komawa umra, ko in kai aikin hajji ka sake komawa aikin hajji. Fa an Abdullahi ibn Mas'ud, an karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lallai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce tabi'u bainal hajji wal umra, ku bibiye juna tsakanin aikin hajji da umra, in kuka yi wannan ku yi wannan. Fa innahuma yanfiyan al-faqr wa dhunub, domin shi aikin hajji da umra suna kankarewa mutum zunubi da talauci, suna korar talauci a jikinsa, kama yanfil kiru khabath al-hadid, kamar yadda alkir yake korar dattin ƙarfe. Kir shine wannan abin da masu ƙira suke amfani da shi, kaga suna haka da shi yana hura wuta ko ziga-zigi. To yadda ziga-zigi yake hura wuta idan za a narka zinariya ko za a narka azurfa, a cire mai kyau ɗin, gare-gare ɗin ya fita, sannan dattin ya koma gefe. To haka aikin hajji da umra yake korar talauci, kamar yadda ziga-zigi ke kore dattin ƙarfe, wa zahabi da na zinariya, wal fiddati da na azurfa. To haka yake kore talauci. Walaysa li hajjatil mabrur thawabun illa aljanna. In ko ka samu nasarar yin hajjil mabrur, to shi ka sani ba ma talauci zai kore ma ba, bai da lada sai aljanna. Kaga talaucin gaba ɗaya kenan. An ba taɓaɓɓe marashin arziki irin ɗan wuta, to ba kuma babban mai gata mai arziki irin ɗan aljanna. To in ka samu dacewa da hajjin mabrur, laysa lahu jaza'un illa aljanna. Mun fahimta? To wannan yana daga cikin falalar aikin hajji. Kwanan baya a social media za su ga wani ya je aikin hajji irin mu Ka'aba, shi ko larabcin ma bai ji, amma dai ya san tunda ya je yana jin ana fulus kuɗi, shikenan ya rinka ɗawafi yana rungumar ɗakin Ka'aba yana ya Allah fulus, ya Allah fulus, fulus. Ina ganin wani balarabe documentary a kan shi, saboda labarin ya shiga ko'ina. Balaraben ya kafa hoton shi ya ce ga wannan mutumin shekarun baya da ya zo nan yana roƙon Allah da zuciya da gaske, Allah fulus kuɗi, sai nuno shi kuma ga shi kuɗin sun zauna, ga irin rayuwar da yake, ga kamfanoni, ga abubuwa, ga shi kawai sai dai ya ɗebi jama'a mata da yara duk iyalin shi gaba ɗaya su tafi aikin hajji. Allah ya buɗa, an samu falala. To haka duk abin da ka tafi da shi na buƙatu, ka je da zuciya da gaske kake nema a wurin Allah, in Allah ya yarda za ka ga abin mamaki ko abin al'ajabi. Sabila haka yana korar talauci. To bayan wannan, falalar shi ta huɗu shine da Alhaji wanda zai je aikin hajji da wanda za shi umra, to baƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Ka shiga cikin wato baƙin girma na Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wal hujjaj wafdullahi ila baitihi haram. Alhazawa baƙi ne na Allah waɗanda za su kai ziyara zuwa ga ɗakin sa mai alfarma. Wa man wafada ala Allah, wanda ya ko kawo ziyara ya zo yana matsayin baƙo na Allah subhanahu wa ta'ala fi baitihi, a wannan ɗaki nashi, akramahu, Allah zai karrama shi da karamomi da yawa. Wa kana haqqan al mazur an yakrima za'iruhu.
Wato ga mutane ko a al'adance ga mutanen da suka san karamci, babban mutum mai karamci yana girmama baƙon girma idan ya zo mishi. Ko? To Allah mai gina ɗaukaka, baƙon da ya baro garinsu ya zo ya ziyarci ɗakin Allah, ya amsa kiran da Allah ya yi, walillahi ala nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa azzin fil nasi bil hajji atuka rijal wa ala kulli damirin ya'tuna min kulli fajjin amik. Wannan kira sai ka amsa ka taho, to ka cancanci karramawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Min babu tafdil, ta hanyar falala daga Allah din, wal ihsan, da kyautatawa irin nashi, la min babil haqqil wajib, ba wai haƙƙi ba ne na wajibi, dan ba wanda ke iya ma Allah dole ko ya dora mishi wajibi. A'a, kyautatawa ce da falala daga wurin Allah ya sa ka cikin bakin shi. Yana daga cikin abin da yake nuna wannan ma rawahu Nisa'i ibn Majah wa Ibn Hibban an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce al-hujjaj wal ummar, da alhazawa da masu zuwa umra, wafdullahi, baƙin Allah ne, ai duyufahu, baƙinsa ne. Inda auhu, to karamcin da Allah zai yi wa baƙinsa shine da sun zo masa suna baƙinsa, to karamcin da zai yi musu, zai musu albishir, duk abin da kuka roƙe ni na karɓa muku. Da haka inda auhu ajabahu, in sun roƙe shi ya alƙawarin zai amsa musu. Wa in istaghfiruhu ghafara lahum, in sun neme shi gafara zai gafarta musu. Saboda haka in ka tafi aikin hajji ko ka je umra, ka ribanci wannan fa'ida ta matsayinka na baƙon Allah, ka nemi taimakon Allah, ka nemi agajinsa, ka nemi gafararsa, ka yi addu'a, ka roƙe shi duk abin da kake nema wajen shi. Allah karim zai karamta ka ta hanyar baka abin da ka nema, ta hanyar baka abin da ka nema. Warawa Muslim ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa ma min yawmin akthar min an yu'taqa Allah fihi abdan minan nari min yawmi arfata. Babu wata rana wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya fi ‘yanta wato bayi daga wuta kamar ranar Arfa. Allah kaɗai ya san iya adadin da yake ‘yantawa a rana. Wanda da sun sha tafi ƙarfin cikinsu, duk an rubuta lissinsu ‘yan wuta ne, Allah ya goge ya mai da su duk ‘yan aljanna a ranar Arfa. Babu ranar da ake samun wannan gatan kamar ranar Arfa. To sannan banda wannan falala da zaka samu na matsayinka na bakon Allah, ga sha ‘yan taka daga wuta zuwa aljanna, sannan duk bukatun da ka zo da shi Allah ya karɓa maka. To banda wannan falalar akwai ninninka maka lada kuma. Kun ga ɓangaren addu'a ɗin nan, to in kana garin Makka, kana wuraren mashaa'ir na ibadan nan, duk abin da za ka yi, ka yi da gaske, kar ka yi wasa, kar ka sa ba, don ko da ba a ka roƙi Allah a wurin yana iya amsa ba. Ko da wasa, ko da wasa aka yi maka za ta iya karɓuwa. Ina ji wani malami yana ba da labari cikin wa'azinsa. Su a garin Madina ne ma sun fito daga gaida ziyara, sun fito daga ziyarar kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna fitowa suka fuskanci alƙibla suka ce to ku yi addu'a, kun san nan wurin ana karɓan addu'a saboda santar inda ake tsammanin nan Ayatul Kursi ta sauka. Saboda ku zo mu roƙi Allah. A wancan lokaci ana irin wahalan dawowa, za ka ji mutum ai sun yi sati 2 a Jidda, ka baro Maka, ka baro Madina, ba dama ka koma, ku zo ku yi ta fama kwana a filin Allah ta'ala, jirgi bai zo kuma ɗauka ku ba, har guzurin ka ya ƙare. So akwai wahala sosai a wancan lokaci.
Sai suka ce mu je mu yi addu'a, muna isa Jidda Allah ya sa jirgin mu na nan kawai mu koma Najeriya. Ɗayan sai ya duba ya kalle su sai ya ce musu, kuna kun gaji da garin? Ni wallahi kun gani nan ban ƙi in ƙara sati 2 ba. To in kai kana son ka ƙara sati 2 daga mu dai wani zo mu yi addu'a. Suka yi addu'a, Allah ka taimake mu muna zuwa kawai mu samu mu shi. Shi kuma kamar da ba'a faɗa ya ce bai ƙi ƙara sati 2 ba, kuma aka yi addu'a aka shafa suka tafi. Su uku, fasfo ɗinsu yana ɗaure. Suka je sai ko suka samu ga jirgi ana awo. Aka ce jirgin kuma bai ma ƙarasa cika ba, ina wasu alhazai da suka zo? Aka ce ga wasu yanzu suka sauka. Yau to ku zo, ku zo maza ku je ku karɓi boarding pass. Sai suka miƙa a ba su boarding pass. Suna miƙa passport ɗin guda uku a robali fa a haɗe. Da aka tashi sa boarding pass ɗin sai aka turo na mutum biyun, babu na ɗaya. Ha, yanzu kuma ka tura guda uku, ce abin da kuka turo ke ne, ce a ai guda uku ne. Aka duba duk wurin ba passport. Abu tun ana ganin shi da wasa dai har magana ta girma dai, passport ɗin nan fa ya ɓace babu. Jirgi har ya cika ba passport ɗin wannan mutum. Har aka gama duk abin da aka gama, aka je masu boarding pass aka sa suka shiga jirgi, shi yana nan ana neman passport ɗin shi. Suka bi layi suka ce to ne Allah ya kaddarsa sai kuma in kaga passport ɗin naka, mu dai mun yi gaba. Sai ɗayan har sun wuce sai ya dawo sai ce ka tuna abin da ka faɗa a wurin nan? Wallahi kai ta addu'a. Suka wuce suka bar shi. Ran da ya cika sati 2 dot, ran nan aka ga passport ɗin. Ran nan aka ga passport ɗin. Sannan ya biyo jirgi ya dawo Najeriya bayan sati 2. Ya sha wuya. To don haka ko da wasa ko da ba'a ba a yi. In je aikin hajji tare da wasu abokai na su uku. Da muka je ɗakin mu ɗaya, ban san su ba. Wannan aikin kawai ya haɗa mu. Sai ya zamana an haɗa mu ɗaki ɗaya, ga gadona ga nasu. Kusan mu shida ne a ɗakin. Amma su wasu su biyu sai suka zo suka same ni. Suka ce akaramakallahu, da bisa dukkan alamu yadda muke ɗan ganin ka kamar malami ne kai, ka ɗan san abin da kake yi. Dan muka ji za mu wani abu sai mu ji ka ce a'a ga yanda ake yi. Sai na ce a almajiri ne. Sai suka ce to kaga mu ba mu taɓa zuwa ba. Zuwan mu na farko kenan. Amma dan girman Allah mu yanzu mun tasa ka gaba, mun yadda da kai. Duk abin da ka san ana yi wanda manzon Allah ya yi aikin hajjin nan, don Allah ka shiryar da mu shi yadda ake yi, haka za mu. Na ce anya? Suka ce wallahi za mu. Na ce shikenan. Da haka sai na jagorance su waɗannan su biyu. Su duk abin da zan yi, duk inda za a shiga, haka muka yi ta tafiya tare da su. Sai na ba su wannan labarin. Sai na ce to ku zo mu je wurin. Sai ce amma abin da nake so da ku, kowa ya zaɓi manyan buƙatun shi guda uku. Idan muka je wurin da ku, kowa ya koma ya keɓe daga shi sai mahaliccin shi, kar ka ba kowa labari. Gaya ma Allah buƙatunka guda uku, zaɓa. Ni ma zan zaɓi nawa, kai ma ka zaɓi naka, kai ma ka zaɓi naka. Amma ku bari sai bayan mun dawo. Radda duk Allah ya cika ma kowa burinsa na abin da ya nema guda uku nan, mu dawo sai mu ba juna labari. Allah abin da ya faru kenan. Bayan kimanin kamar wata 5 da dawowar mu, sai kowanne ya kira a waya ce to mu zo mu haɗu. Wannan yana Lagos, wannan na Kano, ni kuma za ni Kano, shi kuma ya baro Lagos, sai muka haɗu. A ran nan ne kowa ya faɗi abin da na faɗa malam a wurin nan kaza ne, to kaji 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 duka Allah ya biya min buƙata. Ni ma kaza ne, ni ma kaza ne. To kaga Allah yana karrama bayinsa waɗanda suka yi wannan tafiya, suka kashe kuɗi suka je, yana karrama su da karɓar addu'o'insu.
Saboda haka ka tafi da kyakkyawar zuciya. Sharaɗi ba zunubi kake ka roƙa ba, ba yanke zumunta ko hasada ga wani, duk ka ajiye wannan, ka fuskanci abin da zai inganta rayuwarka ta duniya da ta lahira. Sha mamaki. Saboda haka a irin waɗannan wurare ko ba'a kar ka kuskura ka yi. Allah ka ba mu dacewa, Allah ka maimaita mana. Don haka abu na gaba shine Allah yana karrama waɗanda suka je wannan wuri da ninninka musu ladan duk abin da suka kashe, duk hidimar da suka yi ana ninkawa 700 ne maimakon 10. Kamar yadda na jihadi ake ninka shi 700, to duk naira da ka kashe akan aikin hajji ko akan umra kana da ladan 700. Sannan kuma ba 700 kaɗai ba, Allah yana iya ninninka maka fiye da haka. Me yasa? Saboda hadisi wanda Ibn Abi Shayba wa Tabarani wa Ahmad wal Baihaqi duk sun tarayya wajen rawaito hadisin an Buraida radiyallahu anhu kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa an-nafqatu fi sabilillahi ad-dirham bi 700 da'ifin. Dukkan dukiyar da ka ciyar a fi sabilillah, gashi kuma an kira hajji fi sabilillah, jihadi ne la shaukata fi, to duk naira da ka kashe Allah zai ninka maka har 700. Wa rawal Baihaqi, har ila yau Imam al-Baihaqi ya ruwaito an Abi Hurairah radiyallahu anhu kala yake cewa sami'tu Abul Qasim, Abu Hurairah ya ce na ji baban Al-Qasim yana faɗa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kulu yana cewa man ja'a ya ummul baital haram, wanda ya zo yana nufin ɗakin Allah mai alfarma, faraki ba ba'irahu, ya hau kan raƙuminsa ko dokinsa ko jirginsa, shine damir. Ka ji wata mu'ujiza ta Alƙur'ani. A wancan zamanin babu wani abin hawa sai doki, jaki da raƙumi. Da Allah ya tashi cewa ma Annabi Ibrahim ka yi kira domin mutane su zo aikin hajji, wa azzin fil nasi bil hajj ya atuka rijalan wa ala kulli damir, kai kira zuwa ga mutane su zo aikin hajji, to duk wanda ya karɓa zai zo. To mutanen za su karɓa maka, za su zo maka suna tafiya a kafa. Sai cewa ala kulli damir, da kuma duk wani tozo, wani abin hawa. Sai ba a ce raƙumi kaɗai ba ko doki. Da an ce raƙumi to duk nisa yanzu sai dai ka aje jirgin saman ka hau raƙumi ka tafi. To sai Allah ce wa ala kulli damir, duk wani abin hawa ya shiga cikin damir. Kaga mu'jiza alqur'ani. Sula kai ga jirgin sama, ga motoci, ga jiragen ruwa, ga jirgin ƙasa, duka ana safara da su ana zuwa aikin hajji. Dan haka sai mutum ya hau abin hawansa, fama yarfa'ul ba'iru khiffan, wannan raƙumin ba zai ɗaga kofatan shi ba, wala ya da'u khiffan, ba kuma zai ajiye ɗayan kofatan ba, sai an yi maka abu uku kai. Kun fahimta? Me za a yi maka? Illa kataballahu lahu biha hasana, sai an rubuta maka lada, cikakken lada. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha. In ka zo da hasana guda ɗaya za a baka lada 10. To duk inda raƙuminka ko dokinka ko tayan motarka ta juya dan zuwa aikin hajji, duk inda aka yi step ɗaya za a rubuta maka hasana mai kama da lada 10 guda ɗaya. Wa hatta anhu biha khati'a, za kuma a kankare maka zunubi guda ɗaya. Wa rafa'a lahu biha daraja, za a ɗaga maka daraja guda ɗaya a cikin gidan aljanna. So duk step ɗaya na zuwa aikin hajji sai an yi maka wannan. To yanzu mu da muke da nisan nan daga nan zuwa aikin hajji, Allah kaɗai san iyakaci. To sai an maka waɗannan abubuwan guda uku. Hatta idan ta ha'ilal baiti, har idan mutum ya kai ga ɗakin Ka'aba ɗin, faɗafa sai ya ɗawafi.
Wa dafa baina Safa wal Marwa, sannan ya dawafi tsakanin Safa da Marwa, ai sa'a bainahuma, yayi tafiyar da ake na Safa da Marwa. Thumma khalaqa, sannan sai ya aski, aw qassara, ko ya saisaye, illa kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, face sai mutum ya fita daga zunubin shi kamar da mahaifiyar shi ta haife shi. Fa halumma nasta'niful amal, sai manzo Allah ya ce ku tashi mu fara aikin nan, kun ji, saboda falalar shi. Hadisin Ibn Amr radiyallahu anhu. Ibn Umar, dan Umar, waye dan Umar? Shine Abdullahi dan Umar. Da wani hadisi nashi kala yake cewa kuntu jalisan ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana ina zaune a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam fi masjid Mina, a masallacin Mina. Dama manzo Allah aikin haji ɗaya yayi, to yana zaune a Mina. Fa atahu rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo mishi. Wa rajulun min Thaqif, sai wani mutum daga cikin mutanen Thaqif shi ma ya zo. Fa sallama, suka yi sallama. Summa dakhala, summa qala, sannan suka ce wa manzo Allah sallam, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ji'ina nas'aluka, mun zo za mu maka tambaya. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mishi, in shi'tuma akhbartukuma bima ji'tuma tas'alani anhu, in kun so ba sai kun mun tambayar ba, ni zan ba ku labarin tambayar da ta kawo ku. Wa in shi'tuma an amsaka wa tas'alani fa'altu, in kuma kun so in yi shiru ku yi tambayar, sai in yi shiru ku yi tambayar ko in ba ku amsa. Faqala, sai suka ce, akhbirna ya rasulullah, a ya ma'aikin Allah, ba mu labarin me ya kawo mu. Faƙalar Saƙif, sai wannan mutumin Saƙif ɗin sai ya ce lil ansari, ga wannan ansarin ya mai sha san kai ya tambaya dai, ba mu muka zo da abin da muka zo da shi ba. Ma'ana yana tunanin kada a gaya musu wani abin da kila ba shi suka zo da shi ba. San ka tambaya. To shi mutumin ansar ɗin, kaga shi ɗan birni yana tare da Annabi sallallahu a Madina, ya san manzo sallam. Shi ko mutumin Saqif daga Saqif yake. Mun fahimta, kila wayewarsu ba zai zama ɗaya ba. Shi wancan ya ce a ba mu labari, shi kuma yake cewa sal, kai ka yi tambaya. Faƙala, sai ya ce, akhbirni ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, shi mutumin Madina, ba ni labarin abin da ya kawo ni. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, ji'ita, ka zo min ne tas'alani, kana tambaya na an makhrajika min baitika ta ummul baitul haram wa ma laka fi, kana tambaya na akan wani lada gare ka daga sadda ka fito daga gidanka kana ɗakin Ka'aba. Wa an raka'ataika ba'da dawaf, kuma kana tambaya in ka je kai dawafi akwai raka'a biyu da ake bayan dawafi, shi ma wannan wa malaka fihi ma, me ladanka a cikin su. Wa an dawafika baina Safa wal Marwa, kana tambaya menene ladanka na sa'ayin da zaka yi tsakanin Safa da Marwa. Wa malaka fihi, wani lada ake samu. Wa an wuqufika ashiyata Arfa, tsayuwarka a Arfa ita kuma ladan me ake samu. Wa an ramyikal jimar, jifan da ake yi da duwatsu na jamra, shi ma kana tambaya wa malaka fiha, ladan me, menene sakamakonka akan in kai wannan jifa. Wa an naharika, haka nan kana tambaya akan yankan dabbaka ko sukan dabbaka da zaka yi ta hadaya, me kake da shi. Wa malaka fihi mal ifada, sannan kuma ka gangaro daga aikin hajji ka tafi ka je kai dawaful ifada, duk me ladan ka, me kake da shi. Wannan abin da ya kawo ka kenan, kana tambaya akan falalau ladan da zaka samu a wannan aikin da ka zo kai. Faqala, sai ya ce, wallazi ba'athaka bil haqqi la an hadha jitu as'alu, ina rantse maka da wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi wannan shi ya kawo ba daɗi ba rage. Ƙala, sai manzo Allah ya ce, fa innaka idza kharajta min baitika ta ummul baita, to ka sani lalle kai idan ka fita daga gidanka kana nufin za ka aikin hajji, kana nufin Ɗakin Ka'aba ko za ka umara, la tada'u naqatuka, la tada'u naqatuka khuffan wala tarfa'uhu illa kataba Allahu laka bihi hasana. Taguwarka ba za ta ɗaga ƙafa ta yi step ɗaya ba face Allah ya rubuta maka lada da wannan step ɗin da za ta yi, wa maha anka khati'a, kuma ya yafe maka zunubi. Wa amma raka'ataka ba'da tawaf, amma kaga raka'o'in nan da zaka yi bayan tawafi, ka itqi raqabatin min bani Isma'il, kamar ka samu wani ɗa daga cikin ƴaƴan Annabi Isma'il yana bauta, sai ka saye shi ka ƴanta. Ladan zai zama daidai da ladan sauran bayi? To raka'atan, wannan raka'o'in da ake yi a makamin Ibrahim, kai raka'an nan guda biyu bayan ka gama dawafi, duk sanda ka yi su kamar ka ƴanta bawa, kuma bawan ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Ismail, ka same shi cikin bauta ka ƴanta shi, ladan da zaka samu na wannan to shine ladan wannan raka'o'i guda biyu da kake gani. Shi kuma ƴanta bawa sakamakon shi gidan aljanna. Mun fahimta? Kuma burki fa lokaci yayi. Sannan sai ci gaba da ce masa, wa amma tawafuka bain bisafa wal marwa, amma kaga dawafi da zaka yi na Safa da Marwa, ka itiki 70 raqaba, shi kuma kamar ka yanta mutum 70. Fakku raqaba, yanta bawa, sakamakon shi gidan aljanna. In ka yanta bawa ɗaya, wannan bawan zai zame maka shamaki daga shiga wutar jahannam. To sai aka ce ka yanta 70, Safa da Marwa kenan. Wa amma wuqufuka ashiyata Arfa, wa amma wuqufuka ashiyata Arfa, tsayuwarka da zaka yi a yammacin Arfa, fa inna Allaha yahbitu ila sama'id dunya, Allah yana sauka irin saukar da ta dace da shi zuwa ga saman nan ta duniya ta kusa. Fa yubahi bikum mala'ika, Allah zai yi alfahari da duk waɗanda ke filin Arfa ga mala'iku. Sun mai kulu, sai ce, ibadi ja'uni sha'asan min kulli fajin amin, bayina sun zo min daga kowane ɓangare mai nisa, suna masu gizo da ƙura da alamun wahalar tafiya tare da su, duk sun zo Arfa. Yarjuna jannati, suna kwaɗayin aljannata. Walau kanat zunubukum ka adadin ramadi, da a ce zunubin ku da kuke filin Arfan nan ya kai adadin rairayi, adadin ƙwaya-ƙwayan yashi na duniya, a ce duk zunubin ku ya kai haka, au ka kadar matsari, ko kamar ɗigo-ɗigo ruwan sama, au ka zabadil bahari, ko zunubin ku ya kai yawan kumfar teku, la gafartuha, wallahi yau da na gafarta muku su gaba. Afidu ibadi maghfuran lakum, bayina ku sauka daga Arfa ku tafi, duk na gafarta muku. Wali man shafa'atum lahu, wanda ma kuka mashi ceto kuka ce ya Allah da wani ma a gafarta mu, shi ma mun yafe. Wa amma ramikal jima, amma kaga jifan da zaka yi da duwatsu a jamra, falaka bi kulli hasatin ramaitaha takfiru kabira, da kai jifa da dutse ɗaya za a dubi wani babban zunubi cikin manyan zunubai sai a yafe maka. Duk dutse ɗaya zai kankare ma katon zunubi guda ɗaya, wanda wannan zunubin in ba a yafe ma shi ba sai ka yi bursuna a gidan jahannama. To kaga zunuban suna da yawa. Ranar farko kai 7, ko rana ta biyu kai 21, rana ta uku kai 21. In ka kai wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi, rana ta uku ma kai ne kai 21. To duka wannan wani babban zunubi ne cikin manyan zunubai kake jifawa ana kankare maka shi. Minal mubiqati, kaji zunuban ma minal mubiqati masu nutsar da mutum cikin halaka, cikin azaba. Wa amma naharika fa madhkurun laka inda rabbik, amma kaga dabban nan da ka soke ko ka yanka kai hadaya, wannan wata ajiya ce a wurin ka ranar, a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Sai ka yi cuku-cuku a filin alkiyama, sai ga dabbar ta zo ta ce, ya Allah, wannan ya yi layya da ni saboda kai, saboda ka na zame mishi shamaki daga dukkan fushinka da azabar. Wa amma khalaquka ra'sika, Amma kaga aski kanka da zaka yi, falaka bi kulli sha'aratin khalaqtaha hasana. Duk silin gashi ɗaya sai an rubuta maka lada. Kana da hasana, matsayin lada goma goma na adadin yawan gashin duk da ka aski. Wa yumha anka biha khati'a, sannan za kuma a kankare maka zunubi na adadin yawan gashin da ka aski. Wa amma tawafuka bil baiti ba'da zalika, tawafin da zaka yi kuma bayan ka yi aski ka tawaful ifada, fa innaka tadufu, za ka yi ɗawafin ne wala dhanba laka, ba ka da zunubi ko ɗaya. Shi yasa ɗawafin ibada yana cikin wurin da ake son ka yawaita addu'a, dan abin da zai hana karɓar addu'a babu. Zunubi na takurawa ma addu'a. To yanzu kana ɗawafi clean, to dage kai ta roƙon Allah a wurin. Ya ati malakun, haka kana wannan ɗawafin, sadda kake ɗawafin wani mala'ika zai sauko. Mala'ikan na zuwa hatta ya da'a yadaihi baina katafaika, sai ya ɗora hannuwan shi akan kafaɗinka. Fa ya ƙulu, sai ya ce, kai, i'mal fi ma tastaqbilu, ka je yanzu kai aiki cikin abin da ya rage na rayuwarka. Faqad ghafara laka ma mada, duk abin da ya gabata da yau kam an yafe maka. Su mala'iku za su sauko suna gaisawa da kai, suna shafa kafaɗinka a ɗawaful ifada, saboda yanzu ka zama kamar su kilik, baka da zunubi. Rawahu Ibn Hibban wa Tabarani wal Barras wal lafz lahu. Hadisai akan wannan babi suna da yawa, amma mu takaita iya nan. Wanda kaga ya ji wannan kuma yana da hali bai je ba, to wannan yake ƙyale shi, ba abin da zai sa ya je. Allah ka yi mana muwafaka. Allah ka kira mu wannan wuri, ka ba mu ikon sauke wannan. Wanda ba su samu damar sauke farali ba, Allah ya ba su ikon saukewa. Wanda muka samu damar saukewa, Allah ka ba mu ikon maimaitawa. Allah ka yi mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladan sa. Wanda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله.